أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna a 15 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da zamanin da muke ciki, muna 15 ga watan Ramadan. Mun san muna cikin wata mai albarka. Wannan wata yana da fa'ida ƙwarai da gaske a cikin al'umma, kuma yana da fa'ida a ranar gobe kiyama. Akwai ƙofofi na aljanna. Ƙofofi na aljanna, akwai ƙofa wanda masu azumi ne suke shiga ta wannan ƙofa. To, na san duka al'umman duniya da ni da ku duk muna buƙata mu shiga ta ƙofan aljanna. To, wannan ƙofan masu yin azumi, duk wanda yake yin azumi ko wanda tattaunawa da malamai suka yi, wanda ya taɓa yin azumi bai kai ga shekarun rayuwarsa ba, jinya ta kama shi, zai shiga wannan ta ƙofan aljanna, ko wanda ya mutu a cikin yana da azumi a bakin shi ne zai shiga wannan aljanna? Tambaya na uku suka ce, koko dai idan mutum ya fara azumi ya je ya rasu a hanya, ko da iya shekarun da ya samu ya yi, zai shiga aljanna? To, malamai suka tattauna. Kafin mu faɗi maganganun tattaunawa na malaman, muhimmin abin da nake so na cire a maganan shine, a duk wanda yake yin azumi, ko na mace ko namiji, to akwai ƙofa wanda aka ware musamman, ƙofan nan wato na masu aikin azumi ne, hidiman azumi da wato ci da sha da taimako a cikin azumi da kyautatawa ma miji da ayyukan alkhairi a cikin azumi da azumin karan kanshi aka yi shi domin Allah, aka bar ayyukan gulma da ƙarya da za'ida da shaidan zur domin Allah. To, wannan su ne Allah yake shigar da su ta wannan ƙofan aljanna, wanda sai mai azumi ne zai bi ta wannan ƙofa, first class kenan. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu shiga ta wannan ƙofa, da ni da masu sauraro da masu kallo gaba ɗaya mu shiga ta wannan ƙofan aljanna. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.